يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Shi saboda ma'aiki
Al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga misali nan.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda ya rayar da mu ya kuma nuna mana wannan rana wacce take mai tarin albarka
Wanda kaga kan shi baki ne, kaga yana
domin gabatar da idi da ake ce mata idi babba, idin sallah babba, bayan kammala azumin watan Ramadan da Shawwal da Zulqa'ada sai kuma Zulhajj,
lau cikin baki, umarni kuma ya wanda duk wanda ya kalli wancan ragon
wanda ko da yaushe idan muka haɗu mukan yi ƙoƙari mu ɗauki darussa da Allah maɗauki sarki yake nufin mu da su a yayin da ya farlanta mana ko ya kuɗaitar da mu ga wata ibada, wanda ko da yaushe bawa ya kamata ya zama yana tinkara ubangijinsa, yana ganin haske tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo ana ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. To hisabin nan ba lissafi kaɗai ba ne ba, na yi kaza daidai, na yi kaza ba daidai ba, har da wannan ɗin. Amma shine cewa shin yanzu ina ƙara samun kusanci da Allah ne ko kuwa? Wannan yana da ya sanya sai ya zama malamai sun ce duk wata ibada da ka gani tana da wata fa'ida da Allah maɗauki sarki yake nufin ɗan adam da ita. Ko da ma an ce ibada ka yi ta don Allah, to shi Allah ba shi zai amfana ba, in ka yi ta don Allah ne zai amfanar da kai da ita.
Ainihin ɗauko kuma ta miƙa
Sai ya zama na ce nan bautan mai bauta ba ta ƙara Allah komi, saɓon mai saɓo baya rage Allah da komi. Yayin da bawa ya jajirce ya bi Allah sau da ƙafa, to shi ne zai amfana. Yayin da kuma bawa ya fanɗare ya saɓa ma Allah, kuma shi zai cutu. Shi sai zama kowace ibada akwai buƙatan mu ɗauki darussan da ke ciki, sannan kuma mu auna da rayuwarmu, domin Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam yana cewa al-yawmu lil amal wal ghadal lil jaza. Yau ranar aiki ce, ma'ana duniya kenan. Gobe kiyama kuma karɓan hisabi kenan. Kaga ba sai an je lahira ba zaka ce to yanzu ya za a yi. Tun a nan zaka yi kana la'akari da me ke zuwa ya je ya zo.
Min Muhammad.
Shin ya sai ya zama ko da yaushe muka yi ƙoƙari ya zama duk ibadar da muke a cikinta, to mu tabbatar da kawunan mu dangane da fa'idarta da darussanta a duniyar mu da lahirar mu. Ta da yanzu muna cikin duniya ta amfane mu a wannan duniya din. Domin rayuwar mu a wannan duniya ita ce ake ce ma rayuwar addini. Gobe ranar karɓar sakamakon addini shi zaka zalikal yawmuddin, ma'ana ranar da in aka yi addini yardajje a wurin Allah, to sai ranar za a karɓi sakamakon kenan. Idan kuma aka yi addini ba yardaje ba wurin Allah, to kuma nan ma za a karɓi sakamako. Domin addini dole mutum shi ma'abucin addini, shi mutum bawa ne, imma dai ya zama na Allah, imma kuma ya zama bawan wani Allah a wannan duniya ɗin. Zai koma kuma gaban Allah, kuma Allah masauki zai tabbatar masa da abin da ya yi, sannan kuma ya bashi sakamakon abin da ya yi. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sanya ma ake ta turo annabawa daga lokaci zuwa lokaci, domin kada ya zama ɗan adam zai iya kafa ma Allah hujja cewa ko ya mance, ko bai fahimta ba, ko bai gane ba, ko kuma ya rasa wanda zai biya ibadan wannan. Wannan shi ya sanya dalili har zuwa ga manzon mu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To falillahi alhamdu, yanzu ana cikin ibada ta sallar layya, wanda kuma abin da ya bambanta ta da waccan sallar ta wuce, ita ana ce mata sallar layya. Shi yasa ma Bahaushe ke sallah babba. Dole ne idan mutum zai ɗauki yana so ya fahimci ibada, to ya fahimci tarihin ibada ɗin da manufar ibada ɗin, ta yadda zai shi ma zai daddage ya riƙe wannan ibada ɗin ta yadda zai fa'idantu da ita.
Sai da wani abu daga ciki.
Da lazim mu koma mu kalli menene asalin ita layya ɗin. Ba mu jahilci cewa ita layya asalinta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, su ne suka aiwatar da ibadar layya a wancan zamanin nasu. Sai kuma saboda karɓuwan ibadar zuwa ga Allah har ya kawo ta cikin al'ummar Muhammadu Rasulullah Ta zama ita ma ibada ce. Wanda kuma dama a Alƙur'ani an ce kyakkyawan abin koyi a gare mu yana nan ga Annabi Ibrahim alayhi salam a wata aya ɗin. Wata kuma aya take cewa yana nan ga manzon mu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda ke ci gaban da tabbatar da tafarkin Annabi Ibrahim ne alayhi salam.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan sallah ta mu ya kuma wannan ibada ta mu yanka,
Saboda koyi da Annabi Ibrahim a zamanin Muhammadu Rasulullah koyi da Muhammadu Rasulullah. Saboda manzon Allah dama lokacin zai aikin hajjin bankwana ya ce ku zo anni manasikakum, ku kalle ni ku ga yadda za ku yi wa nusuk ɗin ku, ma'ana kai kawun ku a addinin na aikin haji da sauran ibadoji, har ma da ita layyi ɗin, tunda ya ce inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, da sallata da yanke yanke na da komi nawa zuwa ga Allah ake nufansa da shi, ma'ana Allah nake nufa da wannan ibada din.
yana da wadata, yana da hali. Wannan ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da aminci Allah tabbata gare ya ce
Saboda ka kenan a alqur'anin mu ne aka ce mu kwaikwayi Annabi Ibrahim. Ayat ta karasa da cewa yayin da ya yi bara'a wa mutanensa, yayin da suka ki bauta ma Allah suke bauta ma wani Allah, ya yi musu bara'a kuma ya ja daga da su cewa tsakanin shi da su gaba da ƙiyayya ta har abada, har sai sun dawo sun bi Allah shi kaɗai.
Tana
To kaga mai zama da shi ma manzon Allah da ya zo kuma abin da ya ɗoru a kansa kenan.
ai sharrin duniya
Saboda sai zama hatta da wasu ba'ari kamar wannan ibara ɗin ta layya an kwaikwaye ta ne daga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanda abin da ake ce ma layya tadhiya, tadhiya kuma sadaukarwa, ita kuma sadaukarwa da ita ce ake bin Allah subhanahu wataala.
bayan ka lissafa gashi ke jikin ko ɗan akuyanka ko sanka ko sanuwarka,
Ya zo hadisi daga Amirul Mu'minin alayhi salam ya ce sadaukarwa fuska biyu ce: sadaukarwa a wajen bin Allah da kuma sadaukarwa a wajen kin saba ma Allah.
gashin duk ɗaya za a baka
Sai mutum ya sadaukar duka ɓangarorin guda biyu. Sadaukar bin Allah a matsayin neman yardan Allah, sadaukar in bin Allah wanda mutum zai yi shi na wajen saba ma son ransa da saba ma wani Allah, dole sai mutum ya sadaukar. Saboda haka sadaukarwa ita ginshikin rayuwar ƙarfin imani.
Ragonka na layya da yawa wa'inda ragunan za su hau
Domin za mu ga cewa abubuwa guda biyu Allah masarki da ya farlanta azumi cewa ya da ƙarshe la'allakum tattaqun, za ku samu takawa tabbas in kuka yi azumi irin wanda Muhammadu Rasulullah ya koyar ko ba lura ba, da kuma kiyaye ƙa'idojinsa ta karantarwar manzon Allah. Sannan kuma ita layya kuma sai Allah ya ce baya riskarsa, lan yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, yanaluhu taqwa minkum. Takawar ku Allah yake kallo, shi ke nuna me kuke nufi, don wa kuke yi, kuma don me ake yi, me kuma me kuke fata da wannan abin da kuke yi.
mai kyau.
Kaga kenan duka ibadojin nan ƙarshe suna ƙarewa da cewa takawa.
Ana cewa
Saboda yana da gari muhimmanci al'ummar musulmin mu su fahimci wannan, ta yadda in kana yin abinka to kana samun ruhin wannan ibadan, ba kana yi ba ne kawai haka na gada haka na tadda ana yi, kawai kana yin abin da aka ce ai shi kenan kai ka kare.
al'uriya ne. Wa man kana
Ya kamata ya zama da shu'urin ka kake yi, sai zaka ci ribar rayuwanka a wannan duniya din, ka karɓi sakamakon ka kyakkyawa lahira.
layya
Da yawa mutane sukan zo su bauta ma Allah su koma gobe kiyama su ce ina lada, a ce babu. Me dalili? Saboda ba su nufi ibadar ta inda ya kamata a nufe ta ba, sannan ba su yi ta da huduri da khushu'i ba, da kuma kyakkyawan zuciya a cikin imaninsu da aikinsu ba, sai su rasa wannan lada. Shi yasa muke ta tunatar da kawunan mu dangane da wannan. Saboda haka dole mu dubi tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam mu ga cewa ya aka yi har ta kai ga wannan layi din.
Wa man
Allah madauki sarki ya faɗa mana a dunkule a gurguje cewa iziktala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna fa qala inni ja'iluka lin-nasi, sai ce imama.
fatalafa malahu ya kasance
Wanda wannan Allah masarki ya ba mu labari, yana ba mu al'umman manzo Allah labari cewa ka karanta musu labari Annabi Ibrahim yayin da muka jarabce shi da wasu kalmomi, da ya ce kalmomi ma'ana wasu umurce umurce muka dinga ba Annabi Ibrahim ɗaya bayan ɗaya daga lokaci zuwa lokaci, fa atammahunna, sai ya karɓe su ya cika su dam yadda Allah ke son su. Sai muka bashi muƙami babba, muka ce masa to yanzu mun sanya ka imami ga mutane.
wa inna
Wanda za ma za ka ce Annabi Ibrahim salam an haife shi annabin Allah, ya rayu sa jarabawa a gidansu, ya ci wannan jaraba ɗin ya dake ya bi Allah, sai ya fito cikin al'ummarsa ya dinga kiransu zuwa ga Allah, suka yi ma jarabawoyi daban-daban, ya ci wannan jarabawa ɗin.
asnafin layya
Namarudu ɗagutun zamaninsa, azzalumin shugaban zamaninsa, shi ma ya ja da shi, shi ma kuma ya cije ya sadaukar ya amsa kiran Allah, har Namarudu ƙarshe ya hasa wuta ya wurga shi.
akwai raƙon sa
A cikin hanyarsa ta shiga wuta ɗin wannan nan ma sai da Allah maɗauki sarki ya ma Annabi Ibrahim jarabawowi daban-daban.
akwai rago,
Domin ba wani mala'ikan da aka wakkala akan wani abu na Allah face sai da ya zo ya ce Ibrahim Khalilullah, ni ne mala'ika wani kaza, ni aka wakkala kan kaza, ba ni izini in yi kaza in tsare ka daga kaza.
kansu
Sai.
Sai ya ce masa Allahn da ya aiko ka ya fi ka sani halin da ke ciki. Har mala'ika Jibril alaihi salam sai da ya zo ya ga masa wannan. Ya ce masa ya je ya ce mishi gashi gashi, sai ya ce Allahn da ya aiko ka ya fi ka sani halin da ke ciki kuma ya ishe ni. Ko ba lura ba? Saboda ka kaga Annabi Ibrahim alaihi salam hatta a hanyar shiga wuta ma Allah bai bari sai jarraba shi. Sai da ƙarshe Allah sarki ya ce ma Annabi Jibril alaihi salam ya ɗauki ta riga daga cikin aljanna ya je ya kai masa ya sanya masa isa, kuma ya ba wuta umarni ta directly kai tsaye cewa ke wuta yi sanyi ga Annabi Ibrahim, sanyi kuma mai aminci. Sai ga shi Annabi Ibrahim salam saboda tsabar sallamawarsa ga Allah ya ci wannan jarabawa ɗin, har ya zama da Allah da kansa ya sanya iradarsa ta tashi daga wuta mai ƙuna zuwa ga wuta mai aminci saboda matsayinsa. Bayan wannan Annabi Ibrahim salam aka jarabce shi da rashin haihuwa da kuma matsalar al'ummarsa, har aka ce mai kuma ya sake tashi daga inda yake Baitul Maqdis ya tafi Baitul Haram, can ma ya je ba zama zai ya huta ba, aka ce ya gyara ɗakin Ka'aba wanda ruwa tufa ne ya cinye sai zama saura gurbinsa kawai, saboda masu zowa nan gaba su yi ɗawafi, su yi itikafi, su yi ibada, su yi kaza, su yi kaza. Ya tafi da matansa da an mashi wannan jarabawa ɗin, kuma a muhallin lokacin ɗakin Ka'aba babu kowa, babu komai, ba wani abu, sahara ce. Har Annabi Ibrahim ya faɗa ya ce to ya Allah, ka ce yanzu in ajiye iyalina a wurin da babu shuka, babu kaza kaza kaza, yayi addu'o'i, Allah masauki kuma ya amsa masa. Sai ya zama nan ma jarabawa ce. Haka nan kuma sai aka bashi ɗa lokacin da ya kai shekara 100, matarsa shekara 90 bai da ɗa, sai aka bashi ɗa, ɗan kuma annabi. Shi ma da ƙarshe sai aka mai jarabawa, ɗan ya taya shi ya gyara ɗakin Ka'aba, ya gama komi nasa, har ya koma gefe ce Allah gashi na kammala takabbal minna. Allah sarki ya karɓa masa. Shine asalin ɗawafin da ake yi, a zagaya zagaya duba gashin akwai kuskure a cikin ɗakin ya ƙara gyarawa, sai da yi sau bakwai. Da ƙarshe sai ya tsaya muhallin da ke ce maƙama Ibrahim, ya tsaya ce ya Allah ni na kammala nawa, ina fata ka karɓa daga gare ni. Ko ba doro ba? Kaga nan ma nau'i ne na jarabawa. Sai ya zama ƙarshe kuma ɗan gashi annabi salihi mai biyayya mai ɗa'a mai taimakon mahaifinsa a aikin Allah kuma annabin Allah, sai gashi kuma aka yi shamakin yi masa wahayi cewa ya yanka ɗan. Nan ma sai ya sadaukar, ya ce tunda dai umarnin Allah ne zai yanka wannan ɗan, shi ma ɗan sai ya ce tunda umarnin Allah ne ya yarda a yanka shi. Wannan duk Allah sai yana son shi ne kalmomi da Allah ya maɗauki sarki fara su jarabawa ce, kuma sun sadaukar gaba ɗaya komi nasu, sun nuna ma Allah cewa ba su da shamaki tsakaninsu da Allah, ba wani abin da zai hana su bin umarnin Allah a matsayinsu na bayan Allah subhanahu wataala. Fakan da yawa mutane a nan suke faɗin jarabawa. Sai Allah man sarki ya zama shine mahaliccinka, kuma ba wanda ya taya shi halittarka, sai kuma kawo ka duniya da shi halicce ta, ya saka ka a ciki, sai kuma ya lulluɓe ka da wasu ni'imomi nasa. Sai a waye gari yanzu ka fi fifita abin da Allah ya baka da Allahn da ya baka, abin da Allah ya baka da Allahn da ya baka. To ko shi Allah dama yana yin wannan jarabawa ɗin. Saboda ka al'umma abin da ake magana layya shine cewa musamman al'ummar mu yanzu tana buƙatan layya saboda Allah. Saboda me? Saboda Allah, saboda al'ummar mu ta saki hanyar Allah. Ba wanda zai ma dogon bayani, kowa yana ji cewa an tafi tafarkin Allah masarki. To Allah ba zai turo mala'iku ba, ba zai tada wani annabi ba. Al'umma ne za su sadaukar da rayuwarsu yadda Annabi Ibrahim alayhi salam yayi da layya da komi nasa, tun daga gida da garinsu da iyalinsa da komi nasa har da ɗansa, komi ya ba da saboda Allah. To dole ne ana buƙatan al'umma a samu waɗanda za su yi wannan layya ɗin domin tsamar da al'umma. Wannan kuma shine addini. Kuma idan muka kalli manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shi ma abin da yake kenan, babu abin da manzo Allah bai sadaukar ba a rayuwarsa kakaf ɗinta. Saboda menene? Saboda ya tsamar da al'umma. Kuma lokacin da ya gama wannan sadauka ya tsamar da al'umma, ya shimfiɗa musu tsari na rayuwa, ya kawar da tsarin kafirci da zalunci. Allah lokacin ya ce masa al-yawma akmaltu lakum dinikum. Kenan kaga kamalar addini shine a samu wasu mutane su sadaukar da komi nasu, da rayuwansu, da lokacinsu, da dukiyansu, da duk abin da suka mallaka, su gwammace su Allah ya karɓa domin su tsamar da al'ummarsu. Idan suka yi wannan, to nan ne suke a ɗore akan addini kammalalle yardadde a wurin Allah subhanahu wataala. Mun ga wannan lokacin Shehu Ɗan Fodiyo, shi ma sadaukar da rayuwarsa tun yana ɗan shekara 20 yake ta da'awarsa, babu bala'in da bai fuskanta ba, amma ya sadaukar da ƙarshe tsamar da al'ummarsa daga rayuwa ƙarƙashin tsarin kafirci da zalunci zuwa ga adalci da musulunci. Mun ga Imamu Khomeini a wannan zamanin, shi ma sadaukar da rayuwarsa, ya sadaukar da komi nasa, babu irin balahirar da bai fuskanta ba, amma ya dake da shi da almajiransa sai da suka tsamar da mutanensu daga danyen kafirci zalunci. Falillahi alhamdu a wannan zamani.
A wannan lokaci, a wannan nahiya, a wannan ƙasa ɗin nan, mun samu jagora shi ma wanda ya kwaikwayi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shi ma Allah mai tagomashi sunansa Ibrahimu Yakubu Zakzaki hafizahullah, wanda shi ma ya sadaukar da rayuwarsa babu wani azzalimi shugaba wanda baya hukunci da Alƙur'ani wanda zamaninsa ya zo Malam Ibrahim Zakzaki na da awansa face sai da ya kama shi da yunƙurin ya kashe shi, Allah sai kwato shi. Yana kiran menene? Yana kira ga a tsamar da al'umma daga ƙarƙashin tsarin kafirci da zalunci da za a zaluman mahukunta zuwa ga tsarin adalci da musulunci ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk wani abu koma baya wannan da kaji an danganta gare shi, to wanda ya danganta din shi ya danganta, amma wannan ce manufarsa. Ko ba lura ba, ba manufarsa masaba ba ko wata ɗariƙa ba, yana nufin musulunci in totality ɗinsa gaba ɗayansa, cewa ya zama shi ke iko da al'umma. Kuma wannan shi ne tafiyar kowane annabi, kuma shi ne manufan wannan al'umma ɗin nan, shi ne manufan wannan addinin namu. Shi sanya ma annabin mu sai ran da ya kawar, duk da ya koma Madina ya kafa headquarter daular musulunci a lokacin, gargashi ga sahabbansa, shi kenan an kafa. Sannan kuma sai aka ci gaba da yaƙe-yaƙen bawa wannan daula kariya har sai ran da ya kawar da wannan tsarin na kafirci nan da ƙarƙashin jagorancin su Abu Lahabi da Abu Jahil da wane ne da wane ne na Makka, aka shelan, aka share ɗakin Ka'aba, aka kawar da gumaka, aka kira sallah. Bayan nan ne Allah ya ce to yau na kammala muku addinin ku. Kenan kaga yanzu da ya zama ga mu musulmi fululu, amma ba musulunci ke iko da mu ba, ba alqur'ani ake bi ba. Shugabanninmu kuma ba mai musu azalumai ne, kuma azaluman ma baƙaƙe, ba ma fararen ba, azzalumai, baƙaƙen azalumai waɗanda ko a duniyar mutuntaka da mutunci ba su da shi, ba su san shi ba. Dama an ce idan ɗan adam ya lalace sai ya fi dabba dabbanci, ko ba lura ba. Saboda ka yana da gari muhimmanci a wannan lokacin batun laye. Yanzu mu zo mu kama raƙuma da shanu da tumaki da awaki mu yanka, mu ci nama, mu annashuwa, mu sha ruwan sanyi, shi kenan mu yi basha da baki, falillahi alhamdu, mu aiwatar da sunna. To da sauran aiki, da sauran aiki. Aiki shine cewa lazim al'umma suna ƙarƙashin zalunci da danniya, suna ƙarƙashin kafirci, kowa ya sani. To ba daman ka ce wai ai wannan abu wai ai Allah ya kawo shi, ko kuma ai to ya za a yi sai dai a yadda Allah ya yi. A'a, shi Allah yana yin abin da yake, zai yi nasa a gobe kiyama. Amma namu mu a matsayin mu na bayin Allah, waɗanda Allah ya ce mu halifofinsa ne a doron ƙasa, dole ne mu yi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, dole ne mu fafata da kafirci da zalunci, mu yi yunkurin wannan, mu yi tayi, mu yi tayi. A nan ne za mu yi layya ta gaskiya wadda irin Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi. A nan ne za mu yi layya irin ta Muhammadu Rasulullah. A nan ne za mu yi layya ta Imam ta Sheikh Usman bin Fodiyo. A nan ne za mu yi layya irin ta Imam Khomeini. A yanzu kuma sai Ibrahim Zakzaki yake wannan layya din. Shine layya ka sadakar da komi naka dan al'ummarka. Shi ya maza Allah ke cewa wani hadisi mai albarka ya ce khairun nasi man yanfa'un nas. Mafi alherin mutane, bai ce mai tsaye da sallah ko mai ba da zakka da azumi ba, mu ce ba a yi ba, amma alheri dai, alheri wanda ke kunshe da alherai rututu, aka ce shine wanda ke amfanan mutane. Ko ba lura ba? To ka kenan she wane ne fi kowa amfani ga mutane? Shine wanda yake neman su tsira a duniya, tsira a lahira. Su tsira a duniya ba su tsira a lahira. Amma ba wanda ke tunanin cewa to bari dai kawai gyara musu duniya, bari shimfiɗa musu kaza, yayi musu kaza, shi ke ba shi ba ne kaɗai. Har da wanda yake musu fatan kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira. Kuma ana samun kyakkyawa a lahira ta hanyar yunƙurin neman shi a wannan duniya ɗin nan, ta hanyar damuwa da bayin Allah. Hadisi da yake cewa al-ibadu ibadullah, al-ibadu iyalullah, bayin Allah iyalan Allah ne, kula da iyalan Allah shine addinin Allah. Ko ba lura ba? Ka zama abucin tausayi, duk abin da ke damu al'umma ka yi ta fafutukan ganin cewa wanda ke cutar da su to ka kawar da shi.
Yanka yana da matsala.
Wata rana tambayi Sheikh Nasiru Bauchi, Allah ƙara masa lafiya, ana cewa, ana ce masa, yana bayani cewa menene fa'idan hukuma, me amfanin hukuma. Sai ya ce ta janyo wa mutane alheri, ta tunkuɗe musu sharri. A kaga kalmomi guda biyu kamar hadisi a dunkule sun ƙunshi komi da komi. Su janyo wa al'umma alheri, su tunkuɗe musu sharri. To amma wace irin hukuma muke da ita yanzu? Wace iri ce? Mai janyo ma al'umma alheri ce mai tunkuɗe sharri, ko kuma mai janyo ma al'umma sharri ne mai tunkuɗe alheri?
Shat kawai kayan ki.
Faɗi magana, ko da suna baka wani ko suna kai ka Makka da Madina, ka faɗa ba da ansa.
Ba kai Sai ka ba
Suna janyo alheri ne ko suna janyo mutane bala'i?
ɗaga wukar
Kullum bala'i suke daure mu gindi, daga wannan masifar sai wancan, daga wancan masifar sai wannan. To kenan me amfani su? Kaga kenan ba su da amfani. To yaƙar su shine babban tafarkin Allah subhanahu wataala. Yaƙar su shine ba wai ka ɗauko makami ka je ka ce wane wane ka burma mai wuƙa ba, haka ake nufi ba. Ana nufin ka wayar da kan al'umma, ka nuna musu Allahnsu yadda yake hakika, ka nuna musu tafarkin manzo yadda yake hakika, ka nuna musu addinin su da rahamar da ke ciki da farar da ke ciki, sannan kuma ka nuna musu munin rayuwa ƙarƙashin tsarin kafirci, nuna musu rayuwa ƙarƙashin tsarin azzalimi wanda baya hukunci littafin Allah da bala'in da ke ciki. Ko ba lura ba, idan mutane suka yarda suka aminta suka biyo ka, shikenan a bisa ka'idan Allah. Idan mutane suka ce ba za su bi wani ba Allah ba, to su waɗanda ake bi ba a tafarkin Allah ba, ba za su bari ba. To a nan ne ake samun jarabawa, a nan ne kuma ke gane wane ne ke sadaukarwa, waye kuma bai sadaukarwa. A nan ne ake fahimtar mai yin layya da kuma wanda baya yin layya. Don mujarradin ka yanka rago, fa lillahi alhamdu, ka yanka rago, abin abu biyu, ko ba lura ba. Dole ne malamai suka ce ittifaqan lokacin da kake yanka ragon, akwai a cikin zuciyarka da Allah ce takawa, kana gaya ma Allah cewa ya Allah, yadda na yanka wannan ragon, ko ni ne za a yanka, na yarda a tafarkin ka, abin umarninka. Ba ma ba haka muke yi ba. Da an ce wannan tafarkin Allah ne, to ya za a yi wannan abu, sai dai a haƙuri, ai sai dai mahadi ya zo, to ai wannan abu dai a bar ma Allah, wane ne wane ne. To su annaba ba san da Allah ba, ba su fi ka sanin cewa Allah ke yin komi ba. Me ya sanya suka sadaukar? Shi annabi, me ya sanya Annabi Ibrahim alayhi salam bai ce to ya Allah, wannan dan yanzu in yanka mutum, kaga ka fa ka haramta fa da jini, to yanzu Allah ya zan yi, a dai yi haƙuri a jarrabe ni da wani ba wannan. Haka yayi? Ba haka yayi ba, ba haka yayi ba. To tunda umarnin Allah ne na shirya, ya ɗauko wuka ya daga wuka ya dadira ma wannan dan, dan kuma ya ce to tunda umarnin Allah ne wai baba na yarda. To na yarda akan me? Tunda umarnin Allah ne. To jama'a, akan umarnin Allah muke rayuwa? Tambaya. Kullum muka yi wannan, akan umarnin Allah muke rayuwa. Jagorancin mu da shugabancin mu wanda shine ruhin addinin mu, shine ruhin da yawan mutane sai ce ai addini wani abu ne daga kai sai Allah, kaje kai tai ko ka bashi da abin da ya kansa yawa. Eh, haka ne. Amma tambaya, su annaba me ya sanya ba su zo da suka yi kira ba mutane suka yi kawai sai su ƙyale, suka koma ɗakuna suka yi ta ibada, suka ƙyale kowa da kowa? Me ya sanya suka yi hadda jihadi? Me ya sanya suka fita da safe, suka fita da rana, suka hau tudu, suka hau gangara? Har Sayyidina Umar yana cewa duk mutumin da bai taka kayar da ba mu taka ba to bai shiga aljanna. Me ya sanya ba su kwanta gida ba sai taka kayoyi? Me ya sanya suka fita da jihadi da dukiyansu da rayukansu? Me ya sanya Allah ke cewa ya saya daga dukiyan muminai da rayukansu da jininsu da komi nasu, amma zai ba su aljanna? Ina za su kai? Wa za su ba dukiyar? Wa za su ba rayukan? Allah. A tafarkin wa? Tafarkin Allah. Kenan kaga wani abu ake motsi ake yi, gwagwarmaya ake yi, gwagwarmaya ake yi a ƙoƙarin kawar da tsarin kafirci. Yayin da su kuma kafirai da zazzalumai su daddage cewa ba za a yi adalci ba, abin ma urikum illa ma ara, haka za a tsaya. Su kuma muminai su ce a'a, dole sai an bi Allah. Su kuma makiya zalumai su ce ba za a bi Allah ba. Shikenan sai a haɗu akan doron ƙasar Allah. Ko ba lura ba, a nan ne sai a sadaukar. Ko ba za a sadaukar da dukiya, a sadaukar da lokaci, a sadaukar da rai, yadda sauran annabawa da manzanni da mujaddidai da salihan bayi duka suka yi. Wannan shine layya ta hakika. Amma fa kam da yawa muna yin layya amma ba mu sun layya. Muna yin layya ba ma sun layya. Ko ba lura ba? Kuma idan ka lura, a babban ciwon mu shine malaman al'umma mu sun ƙi gaya mutane gaskiya. Illa iyaka duk abin da zai jagula hancin azalimai ba za su faɗa ba. Saboda menene? Kada su rasa buhun shinkafa da ragon layya da kujerar hajji. Ko ba lura ba, ɗan tamayin da ake ba su shine ba sa so su rasa. In wancan zama suka saci miliyan 10 sai su raba su 10,000 goma. Sai zama kullum ga abin da yake damun al'umma, sai zama su malaman ba su damu da wannan ba. Tare da cewa su ne al'ulama umana'ur rusul, su ne amintattun manzon musallallahu, ya ba musu amana cewa duk abin da zai cutar da al'umma lalle su tabbatar da sun yi gaba an yi maganin wannan abin. Amma me suke yi? Amma me suke? Sai suka manne da azalimai, ana satowa ana rabawa, a sato nama ba su kashi. Shikenan zaka duk wani abin da zai taba hancin azalimai ba su yi magana a kansa ba. Saboda kaga me dalili? Saboda sun ci amanar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Domin tabbas al'ummar mu ba ta da abin bi sai malaman al'ummar.
Yanka su ake yi. Ranar suka
Tabbas idan al'ummar da laifi kashi 90% na malamai ne, saboda su ne amintattun Allah, amintattun annabawa.
Su ne za su ja mutane su gaya musu gaskiya. Amma sai zama ko da yaushe ko aya suka ja ko hadisi suka ja, sai sun duba mai laushi laushi wanda baya taba kujera ko mulkin iyayen gidansu.
Lahira.
Alaikum anfusakum la yadullukum man dalla idza tadaytum.
Daga Roma ana yi mana yanka na lahiya
Adi'u Allah wa adi'u rasul, abi shugabanni. In aka yaka an saba ma Allah. Tutil mulka mimman tasha, Allah ke ba da mulki.
don neman
Kawai shi kenan. Hatta da bari mu ce lema ya san cewa idan ka ce Allah ke ba da mulki ba mai musu, amma ka tuna fa shi ya ba Fir'auna ko ya tura masa Annabi Musa, ya ba Namarudu ya tura masa Annabi Ibrahim, ya ba wa Abu Jahali ya tura masa Muhammadu Rasulullah, ya ba wa Bawa Jangwarzo ya tada masa Shehu Dan Fodiyo, ya ba wa shashashan Iran ya tada masa Imamu Khomeini, ya ba wa azzaluman mahukunta tada masa zai Zakzaky bisa hullah.
rabbika wanhar.
To wanne ne wanne ne da wanne za mu ji, wanne wace fahimta za mu ɗauka, taka ko ta Allah?
Ko raƙumar layyarka.
Da aka ce ulul amri, ana nufin ulul amri allazi ala siratillahi mustaqim, wa'anda suke kan tafarkin Allah ba akan tafarkin bata ba, ko ba lura ba.
Ainihin ka yanka sanuwarka.
Dangane da annabi Namarudu, kaga Allah ta yi alam tara ila allazina hajja Ibrahim an atahu Allahu al-mulk. Kaga Allah ba da kansa ya ce manzo ba al'umma ka labari da suke jayayya da kai don suna ganin suna da mulki, ba su labari ba su ga Namarudu ba yayin da ya ja da annabi mu Annabi Ibrahim ba don na bashi mulki, ko ba lura ba. To me yasa Allah ta da masa Annabi Ibrahim dan me? Inda bi ko ake. Kuma da Annabi Ibrahim ya tashi bin sa yayi, sai ya ce tunda Allah ya bashi mulki ya zan yi in na ja da shi na ja da Allah. Haka yayi.
Sunnatun mu'akkada.
Kaga cewa inni bari'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kuma kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum adawata wal bagana, sai abadan hatta tu'minu billahi wahada. Kenan kaga abin da ya kamata idan mutane da gaske suke yi layya suke ga abin da Annabi Ibrahim yayi da azaluman shugabanninsa. Allah ya ba su mulki har ma suna da Allah ya ce Allah ne yake kashe na raya, sai shi ma yana kashe na rayawa.
Sai ana sallallahu
Sai ce to na ji Allah na ke fito da rana gaba da kai ta yamma kai mai, sai ce kai harriku wansuru aliyatakum in kuntum fa'il.
da Zulhijja idan
Kaga bai da hujja. Dan an baka mulki ba ana nufin kenan cewa shi kenan an baka mulki ba za ga ma gaskiya ba.
wata
Manzon sallallahu ta'ala sallam ta kalimatul haqqi inda sultani jair afdalul jihad.
yudaha
Babban jihadi shine ka faɗi gaskiya gaban sultani ja'iri, ja'irin shugaba. Waye ja'iri? Akwai ja'ircin da yafi ja'ircin shugabannin al'ummar nan da muke rayuwa cikin ta.
barin gashi
Ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron manzon Allah, ba sa hukuncin Alqur'ani, ba sa tausayi, ba su da hankali, tantattun barayi ne.
da kuma mara
Wayanda sata tasu ma har ma yan uwansu ma biyu sun ce musu mahaukata ne. Mutum ya saci abin da ke har ya busa ƙaho ba zai cinye shi ba, ko me amfani da shi?
wa yudaha
Tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa duk koma bayan buƙatar ka na wani ne ka bashi, duk koma bayan buƙatar da Allah miƙo hannunka to na wani ne ka bashi. Ba inda kace ka sace dukiya, babu babu inda kace ka sace dukiya.
la
To amma me yake faruwa?
akan sunna
Kuma sai ce wai a cigaba da bi wa'annan har yaushe? To me sanya su annaba ba su bi ba?
Ibn Hazm
Me sanya ko ba wani annabin da ya zo ya bi a zalimin zamanin sa ba? Idan kuka ce a wannan aya tana nufin abi a zalimin shugaba, Allah ba shi mulki. Idan kai wannan sai ce to ai wannan zagin shugabanni, ce an zage su.
hadisin da
Ba su ba zagi Allah ba, sun zagi Allah, sun zagi talakawa, sun ce talakawa ba su da haƙuri, ko ba ka lura ba?
daga cikin
Kuma sun kulle su, sun hana su shigo da su ɗauka su kai a karɓa ba su, sun hana su.
Wa minhum, da cikin su man kala, akwai wanda ya magana bi wujubi ha da wajabcinta a ala zil yasar, a bisa ma'abucin samun sauƙi, ma'ana ma'abucin wadata. Li hadisi Abi Huraira, saboda hadisin Abu Huraira.
Saboda haka ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, dole ne mu dunkula kawunan mu wuri guda, mu fuskanci babbar matsalar ke damu.
Sallam, ƙara tabbata gare shi.
Duk matsalar da kike gani muna fama da su, ya ce tarbiyyan al'umma, tarbiyyan kaza kaza, Allah da cin hanci da rashawa, rashin kaza, rashin kaza, ake dai sabon matsaloli. Tambaya kwara ɗaya, menene maganin wannan matsalar ta al'ummar musulmi? Me maganin ta? Maganinta shine cewa yin gwagwarmaya domin shimfiɗa adalci wanda Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Ta yaya za haka ta yiwu? Ta hanyar sadaukarwa, ta hanyar yin layya. Dole sai an yi layya, dole ne sai an yi layya. Layya kuma da mutane, irin yadda Annabi Ibrahim sai layya da Ismail, to sai iyaye sun yi layya da ƴaƴansu sun ba da su fi sabilillahi. Sai masu dukiya sun yi layya da dukiyoyinsu, masu ilimi sun yi layya da iliminsu, masu rayuka sun ba da rayukansu. A ɗayi ɗauki ba daɗi tsakanin masu son adalcin da Allah ya saukar da waɗanda suke cewa a zauna kan kafircin da shaiɗan ya kawo. Sai an yi wannan ɗauki ba daɗi ɗin nan, shi ne kawai mafita. A ƙoƙarin wayannan su yi wancan, a ƙoƙarin wayannan su yi wancan, a ƙoƙarin azzalumai su kare zaluncin su, sai su tabbata in za su shiga wata shiga wata da hujja.
Su ko muminai a yunkurin su da gwagwarmayar su ga cewa an shimfiɗa adalcin da Allah ya aiko, su ma sai aka kai shahidai da salihai da muminai duk sai a samu.
Yana wata jarabawa
Me ya sanya ake tafukan faranko hadisai da ayoyi na falalan ba da dukiya ta farkin Allah? A ce kaza kaza, inna Allah shara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, aka ce menene? Bi amri lahumul janna.
To ya zama wajibi ga
Allah ya saya ga muminai. Me za su yi masa? Yace su yi jihadi fi sabilillah, su yi imani da Allah, su yi gwagwarmaya. Ba su yi imani da Allah su da sallah kawai su yi azumi ba, a'a, su yi gwagwarmaya ke jihadi. Yace jihadi kuma ana fara jihadi da awa, sai jihadi na sadaukarwa, sai kuma jihadi na makami, daki daki daki, hawa hawa hawa, a gaya mutane gaskiya, a yi ta ba daɗi, a yi ma'azalimai bara'a, a kama hanya, a yi tai a yi tai a yi tai.
wa Allah
Daga lokacin Allah zai dinga turo da jarabawoyi ɗaya bayan ɗaya. Ibtila kenan, izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimati. Ibtila kenan, za a jarabawoyi daban-daban. Mutane suka ji jaraba daga wannan sai a ƙara musu wata, in sun ji jaraba sai a ƙara musu wata, ko ba lura ba?
iyabatu fiha
Kuma abin da muke gani kenan a tarihin masu gwagwarmayoyin duniya nan kakaf kenan. Amma mu al'umma mu an nuna mata ba haka ba ne ba.
fiha yadahu bi nadri
Wannan abu tashin hankali ne. La tulqu aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku cikin halaka. Menene halakan? Kadai ka gaya mu me masu tafsirin ba aya ba, gaya mu masu tafsirin duniya nan kakakaf, me ma'anar halaka da suke faɗa? Kada ku jefa kanku cikin halaka.
Ainihin canja wani a matsayin wannan dangane da wannan bakance da ya ayyana ma kansa kafin ya mutu, lalle ne ya yi wannan.
Me ma'anar wannan?
Saboda haka fal ya ya bi Allah in har ya yi bakancen
Me ma'anan halaka? Halaka shine mutum ya zo duniya ya rayu rayuwansa ya rasa lahira, shine babban halaka. Ba mutuwa ta farkin Allah ba, ba mutuwa a tafarkin Allah ba, a kashe ba, a zalimi ya kashe ka kana kan hanyar Allah ba, ba shi ba ne halaka.
Na an ya
Wannan rayuwa ce, rayuwa ce ma kyakkyawa wanda Allah ce la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Abinda Allah ya faɗa kenan, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, ba bal alakamullahu ba, ba Allah halatta su ba.
a wani ya ce saye da
Mutuwa ta farkin Allah rayuwa ce kyakkyawa, ko ba lura ba?
niyyar yin layya
Halaka shine azalumai na zalunci, suna hukunci ba littafin Allah ba, na zalunta al'umma da maza da mata, ku kuma masu jini a jika, masu imani, masu dukiya, samari, matasa, kowa an yi shiru. To ita ce babbar halaka, ita ce babbar halaka. A rayu ba littafin Allah ba ita ce halaka. A rayu ba ƙarƙashin shari'ar Allah ba ita ce halaka. A rayu ana kallo ana kashe mutane, ana sai da mutane kamar tumaki, ana ciniki miliyan nawa, miliyan 2, ƙarya kuke, miliyan 3 za ku kawo. To da Allah ku yi haƙuri, ku kashe, za mu nemo miliyan 3 a sai da gonaki da gidaje da wa'aji a karɓo mutum. Cinikin mutum ake kamar tunkiya, ana kallo sai a yi shiru. To wannan abu dai a yi addu'a Allah ya sauwaƙe.
Cikawa da abin da Annabi
Ta yaya? Ta yaya? Ba mutane ba ne yan uwanku? Ba sa mutuwa?
Ibrahim ɗansa ne guda
Ku ba kwa mutuwa? Da wama za a yi? Dole a yi maganin wannan abin.
shi ne ɗansa
Shi su al'umma sun kasa gane cewa manzon sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam abin da ya zo yi duniya kenan.
Ubangiji ya ce
Kuma daga cikin babban abin da ya sanya mushrikai da azzaluman duniya suka tsane shi, shine dalili kawai. Bai yarda ai zalunci, kuma bai yarda kuma a zalunci kowa ba. Kuma ya zo da addini na adalci da gaskiya, wanda kuma adalci nashi bai takaitu ga musulmi kadai ba, har da wanda ba musulmi ba a masa adalci.
sai kuma
To amma me ke faruwa a al'ummar mu? Kuma an yi shiru, kuma shi ke na waye wala tulqu aydikum ila tahluka. Kaga mai halaka ne? Halaka kenan, ba wani abu ba ne ba.
aikatawa ɗin
Ko ba lura ba? Mutane suna mutuwa da yunwa da fatara, suna mutuwa asibitoci saboda panadol ɗin naira 300, suna mutuwa akan titi saboda ramuka, suna mutuwa saboda babu kaza, babu kaza, babu kaza, wa iyazun billahi. Wanda duk Allah bai hana ba. Ko ba lura ba? Kuma an haɗu an yi shiru, wai Allah ya yi magani abin. To Allah zai yi magani abin, amma a jahannama shi zai yi, sai an je can. Hadisin da Imam Hussein alaihi salam ya karanta ma al'ummarsa a lokacin da Yazidu ke jagoranci, sai ce manzon sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ya ku masu imani, yayin da duk kuka ga azzalumin
ko rago ibada da shi
shugaba yana shugabanci ba da littafin Allah ba, yana mu'amala da bayin Allah da zalunci da wuce gona da iri, ya ce ba ku hane shi ba, ba ku kuma kama hannunsa ba, manzala ce yana kusa ya haɗa ku da ku da azalimin ya wurga wuta.
ya ga ragon
Wannan shine hadisin da Imam Hussein salam ya nace da shi.
ya
Kuma wannan hadisin shine ya nuna mana kenan cewa baka da bakin magana ka zauna kana kallo ka ce to ya za a yi, dole ne ka fita ka yaƙa, ko a yi rai ko a mutu.
daina
Kuma haka manzon Allah ya rayu, ko a yi rai ko a mutu.
wanda yake ban abin yanka
Ma'ana ko a yi rai a bauta ma Allah falillahi alhamdu, ko a mutu a tafarkin Allah falillahi alhamdu, babu asara.
wata wasu
Saboda yana da gayar al'umma mu gane cewa batun a zauna yanzu a ce sai yadda Allah yi, to yanzu ya za a yi sai yadda Allah yi. To ai ta addu'a ya latifu 139 yau tun 1960 muke jin wannan addu'a din. Kai ka ce suna kiran su mun bukumun umin fa la yarji'un. Alhali ko shi Allah ce sami'un alimun hakimun qadirun ala kulli shay, amma kuma suna ta kiran shi kuma yayi shiru ya yale. Daga wannan azalimi idan ya hau ya ce zan koda, in na koda zan dora ku akan wanda ke zai dasa daga inda na tsaya. Idan ya gasa ya gasa ya gasa sai ba wancan shi kuma sai ya sa a tire ya ta barbada yaji, shi ma yana maimaita gashi. Ko ba lura ba, ba haka suka faɗa ba. Sun ce sun yi abin da suke, amma za su sauka su miƙa ma wanda za su dasa daga inda ya tsaya. Sun kulle boda, sun karya mana kuɗi, sun cire mana tallafin rayuwa, komai na alheri an wargaza shi. An buɗe ƙofofin sata wa dangi da ƴan uwa, ko ba lura ba. Kuma aka ce za a dasa daga inda aka tsaya. Shi ma agwaluma da yau shi ma yanzu ya buɗe ƙofofi ga sauran masu mishi magana, in sun ga yana sata su masu sata a area su, shi ma ya kwashe komi, yana da tattara dukiyar al'umma, yana ciwo ba su suka zai saya sai kamfanoni mai ya daga shi sai iyalinsa. Shi kenan kawai. Mutane kuma a nan to yanzu ya za a yi? Ko yanzu ya za a yi? Akwai da za a yi. Allah ya sai da za a yi. In an je lahira Allah kansa za a yi. Wallahi duk sallarka, duk azuminka, duk hajjinka, duk lahiyarka, idan kana ganin azalumai suna zalunci, ana mu'amala da bayin Allah da cutarwa da wuce gona da iri, kuma kai shiru da bakinka baka faɗa ba ko baka lura ba, wallahi Allah zai haɗa ka da kai da azzalumin ya wurga a wuta. Allah bai damu ba. Domin ka'idan Allah, ka'idan manzon Allah shine cewa tun da ya tashi aka ce masa kun fa anzir ɗin nan bai zauna ba sai da ya ga ya kawar da wannan zalunci.
Wancan nama
Kenan wani uzuri gare ka? Baka da uzuri. Kuma idan maka ce menene wasu wakilansa da Allah ya tayar a bayansa a matsayin masu gyara al'umma kan tafarkin a Allah, su ma aka haka suka ɗoru. Ƙaramin takadiri, in ma ba mu je ga Mahadi na Sudan ba, wanda shi ma ya tajiri a wancan yanki, sai mu je ga Shehu Dan Fodiyo, ba wanda ya mata tarihinsa. Shi ma ya tashi ya tabbatar da cewa ga musulmi amma zalunci ke iko da su, ga sarakunan gargajiya da ƙawansu na tsumma amma suna abin da Allah baya su, har ma kuwa tafiya ƙofar gidansu, amma suna hukunta mutane ba da abin da Allah ya saukar ba. Shehu Dan Fodiyo ce ba da ni ba. Ya fara yin bara'a, ya kira mutane, aka yi ta ɗauki ba daɗi a shekaru nawa.
Ƙala
Ƙarshe ya kawar da Allah ya taimake shi ya kawar da ko ba lura ba.
ta Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce,
To kaga wannan shine abin da ake magana a batun ai shiru a ce a'a wai haka Allah ya lalle dole ne a samu bayin Allah waɗanda suka yarda da Allah, suka nemi sakamakon a wurin Allah, sadaukar da rayuwarsu, su layya da dukiyarsu, su layya da rayukansu, da ƴaƴansu, da mazansu, da matansu, komi nasu, su ga cewa an tashi daga tsarin kafirci, ko ba lura ba, an koma tsarin musulunci.
man zabaha qabla salati falyuzabbi shatan makanaha. Wanda duk ya yanka layyarsa kafin sallah, to lalle ne ya yanka wata ainihin dabbar a matsayin wannan. Wa man lam yakun zabaha, wanda kuma bai zamo ya yanka ba kafin sallah,
Akan wannan ko tsarin ya tabbata ko kai tabbata a fafatawar wannan, to shi ake ce layya.
falyuzabbi, saboda haka shi kuma ya je ya yanka ala ismillahi, a bisa sunan Allah maɗaukakin sarki.
Amma fa kam da yawa
Bismillahi wallahu akbar, rabbana taqabbal minni wa rabbana taqabbal minna. Inda wani zai yanka tashi ce daban.
Muke cewa layya yanzu dole ne al'ummarmu, musamman matasa,
Wani zai yanka tashi ya yanka.
da waɗanda suke ya ta halal, da waɗanda suke jin cewa su mutane ne a tafarkin Allah, waɗanda suka yarda su sadaka da rayuwansu da dukiyansu da komai nasu saboda Allah ya ba su aljanna, dole ne a samar da su. Kuma su kuma dole ne su yi wannan fafutuka ɗin akan wani tafarkin ne duk abin da ake zama na kusanci da Allah za a same shi. A nan ne Allah maɗauki sarki zai ɗaukaka bayansa ya ba su shahada ta farkin Allah, wayanda za su yi gaba kamar yadda muka gani a tarihin manzonmu, tarihin Shehu Dan Fodiyo, gashi kuma tarihin Sayyid Ibrahim Zakzaky fi sallah. Manzo Allah tun a Makka aka fara kashe mai sahabbansa, amma me ya ce masa sahabban? Sabran ali Yasir fa inna mau'idakumul janna. Ku yi haƙuri ya ku iyalan Yasir, makomar ku aljanna tun a Makka. Kenan kaga kana kira zuwa ga adalci baka taba kowa ba, zuwa ga addinin Allah baka taba cewa kowa komai ba. Idan azzalimi ya ji haushi ya kashe ka, me makomar ka inji manzon Allah? Aljanna. Haka ya gama iyalan Yasir ce ku yi haƙuri. Sumayya ita ce farkon wanda ta yi shahada a tafarkin manzon Allah, tafarkin wannan addini ɗin nan. Sai kuma mijinta, sai kuma ɗanta wanda ya zama daga baya shi ma ya samu shahada a ƙarshen rayuwarsa, amma ya taimaki manzon Allah tsawon gwagwarmayar manzon Allah. Har ma manzon Allah sanya shi alamin gaskiya da alamin adalci a bayansa. Har sabon sun je sai ya Rasulullahi, bayan ka ina za mu ga hanyar daidai? Yace ku duba inda ya Ammar bin Yasir yayi.
Daga cikin shago
Saboda menene? Saboda sadaukar da yayi, ya rayu tare da manzon Allah, ya taimaka, ya bi iyalan gidan manzon Allah sau da kafa, yayi layya ta gaskiya, ko ba lura ba. To kaga wannan su ita ce layya ta gaskiya. Layya ta gaskiya shine al'umma tana cikin masifa da bala'i, Wasu su yi layya da rayuwarsu domin tsamar da al'ummarsu.
Sale ko sakin baya gari.
Wannan shine layya ta gaskiya, ko ba lura ba?
Ko an yi ne? Sale ko sakin baya gari.
Amma batun yanka raguna da wannan, to mustahabi insha Allah, ko ba lura ba?
To ai na ga 'yan jirgin sun wuce shi kuma ban gani.
Mustahabi insha Allah. Wanda kuma yanzu ta magagare tun ana Bahaushe na cewa wai kafi zuru, to yanzu ba ko zuru ma dole ma yayi zuru har ya gama yin zuru zuru, ba abin da yake da shi, ko kaza yankawa bai da.
Ok, ga su nan baya.
Wanda mustahabbi ne muta'akkid. Ko me mai sa zama mustahabbi muta'akkid shine saboda yana tunatar da kai sadaukarwa ta farkin Allah. Ko da yaushe idan zaka yi layya, ka hararo rayuwar Annabi Ibrahim ta sadaukarwa, ka hararo rayuwar Annabi Ismail ta sadaukarwa, ka hararo rayuwar Muhammadu Rasulullahi da sahabbansa ta sadaukarwa, ka hararo rayuwar Shehu Dan Fodi ta sadaukarwa. Ka kalli samfur da kuke rayuwa da shi da kai da shi a doron ƙasa ɗaya, rayuwar sai Ibrahim Zakzaky Hafizahullah, wanda ya sadaukar da rayuwarsa kakaf ɗinta. Kowanne ya ji rubuta tarihinsa, amma baka tarihinsa ba, yanzu an rubuta tarihin nasa, yana nan kana karanta ka ga irin rayuwar da yayi a hannun azzalumai. Ba azzalumi da bai kama shi ba, Allah na kuɓutar da shi. Ya sadaukar da komi nasa, komi nasa, har da ƴaƴansa da gidansa da makarantarsa da almajansa da komi nasa, ya yi layye da su, ko ba lura ba? Saboda menene? Me fatansa? Ya ce mu musulmi ne, musulunci za mu yi, shikenan a tsaya kyan kuma a yi ta fafatawa. Kuma duk inda ya ji motsin zalunci zai ce ba mu yarda da wancan zaluncin ba, ko ba lura ba? Duk inda ya gana zalunta mutane ya ce ba a yadda ba, kuma lalle dole a bar wannan zalunci, ko a bari ko kara bari, shi dai ya faɗa.
Ya zo ganin mu.
Kaga ya sauƙi nauyinsa. Maganar manzo ke cewa idan kaga ana mummuna to dole kai magana, dole kai umarni da ba a matsayinka na malami ka sadaukar ka ce kazan na ke ba daidai ba ne. In zalunci ne ka ce zalunci yake yi, in azaluman sun ki ka ce musu azalumai ne ku, in kun ji haushi ku daina, ko ba lura ba? Malam ya faɗa ce azalumai ne ku, in kun ji haushi ku daina, ko ba lura ba ku? Kuma wannan shi magana gaskiya, kalimatul haqqi inda sultani ja'ir. Ko a bubutul musulmi ka je ka duba za ga wannan. Ka je ka duba babin tahrimus zulmi alal ibad, babin haramcin zalunci ga bayi, zaka ga hadisai masu motsa zuciya waɗanda suke nuna maka cewa tabbas al'umma tana cikin matsala da matsaloli, da waɗanda yake zalunta din da waɗanda ta zalunci duk suna cikin matsala tsakaninsu da Allah. Idan ana zalunci, lazim mutane su ce ba mu yarda da wannan zaluncin ba, su tsaya kyam, ko ba lura ba? Ba su yarda da wannan zaluncin ba, kuma su tsaya kyam. Saboda menene? Abin aka ce tsaya kyam, fasta kyam fa ma umirta wala sakifan da kalilun la yuqinun. Ka tsaya kyam, abin da ake nufi da ka tsaya kyam, su azzaluman ba za su barka ba, za su kama, za su ɗaure, za su kashe, za su gutsure gaɓoɓi, za duk abin da kake tsammanin za su yi. Amma abu ɗaya zai karfa maka shine wala yu'azzibu azabahu ahad, kuma wala yusiqu wasaqahu ahad, ko ba lura ba? Ba mai ko to azaba da su ma ba za su ma irin ta Allah ba in Allah ya kama ka kana bin su. Duk ɗaurin da za su maka ba za su ɗaure ka ba irin ɗaurin da Allah zai ma idan ya kama ka kana da wilaya da azzaluman mahukunta, ba su isa ba. Shi sa malam Zakzaky bi Allah akwai lokacin da aka zo kace Allah ga ta malam a sassafta, wallahi mutanen nan azalumai ne, kashe ka za su ya ce azalumai da ka tabbata ko? Yace eh wallahi malam. Yace to in suna da jahannama su saka ni, ni jahannaman Allah nake tsoro. Kuma jahannama ma ai sun jefa shi, sun banka ma gidansa wuta, yana cike da iyalansa, suka banka ma gidan wuta, sai da kafa lasifika na cikin gidan nan ku fito. Lokacin wannan zankalelin wanda sai ya ba da gidan haya zai ci abinci, wa iyazun billah, ƙarya da rana, wanda ɗan ƙaramin jariri ma ɗan shekara 4 ya san ƙarya yake, amma kuma yana ƙarya. Ko kunya baya ji a matsayinsa da girmansa da mutuncinsa da tsayinsa in yana da shi, bai sai wai gidan haya yake ba da ya ci abinci. A Najeriya ko kansila kai yaya? A Najeriya ci wani ke magana ba a magana gaskiya da adalci ba. Ko kansila kai yaya? Balle ciyaman, balle gwamna, balle minista, shugaban ƙasa, ministan fitin shekara 8. Amma saboda tsabagen yaudara da iya ƙarya sai na gidana ɗaya zan fenta shi in ba da haya in ci abinci ya zuba. Shi kenan. Kana faɗin magana da ya zan billahi a shekaru ga ƴaƴa ga jikoki, amma baka jin kunyar ƙarya. Wanda muna da report kun saci fam biliyan 75 ta Ingila. Fam biliyan 75. Kuna nan kuna tattaunawa da gwamnatin Tinubu cewa za ku ba da fam biliyan 25 ɗin a bar muku 50 ɗin. Ko me za ku yi da ta shekara 87, 88, 90, 100 da wani abu, ko me za ku yi da ta? Oho. To ka ku ɗauka lahira ma ana ba da cin hanci da rashawa, ko kuma za ku tura wa mala'iku EFCC. A lahira babu wannan. Allah cewa da za ku ciyar da abin da ke samai da ƙasai ninki bakwai domin ku tsira, in Allah ya kama ku ya ce wannan abin ba zai, Allah ba zai karɓa ba. Saboda Allah bai da abin da zai da wannan. Dama an yi sama da ƙasa da abin da ke cikinta don ku ne aka yi shi ba don Allah ba. Allah ya yi shi don ku ku bauta ma Allah a doron ƙasar Allah.
Ƙarƙashin saman Allah, ku ci arzikin Allah, ranar Allah, iskar Allah, daren Allah, dukiyar Allah, ni'imar Allah.
Bata fita ai shine nace babu guri ne.
Don menene Allah muku wannan? Don Allah. To me Allah ne zai da shi? Ko da ma mukaddara kuna da shi za ku bayar. To me Allah zai da shi? Shi fa halicci sammai din da kasan. Shi ya halicci duk abin da ke takama da shi. To shi me zai yi da shi? Ba abin da zai yi da shi.
Malam Jafar.
Sai ya zama na kenan cewa da za ka ciyar da komai ka tsamar da kanka, in Allah kama ka, to wallahi Allah ba zai karɓa ba. Ba mata yakil suna ganin cewa bari su hana kuɗin da suke ganin cewa duk abin da same suna da kuɗi. To lahira ma haka ne. To balle ma kuma ba wai bisa adalci da gaskiya ba, kasuwanci kuka yi ba, rogo kuka saida ba, ba dankali kuka yi kasa ba, awo kawai kun karɓa kun sace shikenan. To kuma shikenan zauna lafiya. Ai mustahili ne, ba ɗabi'ar Allah bace ba. Saboda layya ta gaskiya shine cewa al'ummar musulmi su yi layya da duk abin da Allah ya ni'imta su da shi. Tarihi Annabi Ibrahim ya gaskata mana wannan tun daga gida da gari da azalimin shugaba da garin ya sadaukar ya zo Makka ya yi aikin Allah, aka ya bashi da aka ce a yi komi na Annabi Ibrahim ya ce na sanya ka ga al'umma su ma masu ka zama imani. Annabi Ibrahim tun farko annabi ne kuma mursali kuma ulul azmi min rasul, amma ga ka bashi muƙamin da babu muƙami sama da shi, shine imamanci. Imamanci na sama da annabta da manzanci. Ko ba abin da aka rufe mutane kenan. Da ya ce a cikin iyali na ma za a samu wannan, sai ka ce a'a, la yanaluha ahdus zalimi. Azzaluman mahukunta ba, azzaluman da suke zanci kansu ta hanyar bauta ma gunki ba za su samu wannan ba. Sai a lokacin Muhammadu Rasulullah Allah ya buɗe imaman jikokin Annabi Ibrahim ta hanyar Imamu Ali karramallahu wajahu. Shi sa kice mai karramallahu bai taba bautan gunki ba, amma duk wani sayyidina wanda sai da ya bauta gunki zuwan manzon Allah ne ya koma ya zama sayyidina wani, amma banda Sayyidina Ali. To sai Allah ya sanya zuriyar Annabi Ibrahim da wancan mukamin na imamanci, to yana cikin zuriyar Sayyidina Ali karramallahu wajahu ta hanyar Muhammadu Rasulullah ta iya Sayyida Zahra. So muna fatan al'ummar musulmi wannan layyar da aka yi Ubangiji Allah ya karɓa, kuma Allah sa al'ummar musulmi su fahimta, su farka, su gane cewa layya ta gaskiya shine yin layya domin tsamar da al'umma, a sadaukar domin al'umma shine layya. Wannan kan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.